To, assalamu alaikum jama'a, ga ogana ya kawo min ziyara set ɗin Jikokin Mai Gari zango na uku da muke ɗauka, kuma ya mana fatan alkhairi, ya ba da shawarwari wanda yanzu ma ya zo ya tarar mana creating wasu abubuwa, yake cewa kai ma ka zama mai kirkira. Na cewa wallahi to ai director da muka yi aiki a ƙasan ku, dole dama za a same mu da kamanta irin abubuwan da kuke. Muna kuma godiya sosai sa Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. So ni dai abin da zan ƙara cewa ga matasa wanda suke tasowa suke so su zama masu ba da umarni, to duk abin da za ka yi a rayuwa ka nemi sani a kansa, sannan kuma idan ka yi shi kuma ka put it ɗinsa into practical. Ba wai kawai in ka je ka gama koya abu ba kawai sai ka zauna ka ce ai na iya, ba wanda zai zo ya same ka, kai za ka tashi ka taimaki kanka. So from then if you're going, if you're going, if you're going, to mutane za su dinga kiranka, kai ma kana yin aiki. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba da sa'a. Jikoki Mai Gari season 3 ɗin nan, Allah ya yarda, na san zai ƙayatar da ku, kuma na san shi ogan nawa ba zai ba da problem ba.
Uwa nake sa. Eh, to jama'a
Duk da cewa na zo ban ga wannan katon ɗin abin nan da ake bayarwa ba, amma ni dai Umaira ce ta bani sautu dama, na ce to in na zo gun Uncle M Soja, wannan katon ɗin nan da ake bayarwa, wannan katon ɗin nan da ake bayarwa.
A already dama akwai katon ɗin mai hadda Qur'anin ba Humaira bace kamar.
Akwai Umaira, akwai Azima, akwai Khadija, duk gaba ɗaya.
Kamar A Khadija ce ta sauka ko?
Khadija ce ya karaba ita, a Umaira da Azima ce suka yi sauka.
To Humaira, kuna da katan ɗin kwalin Indomie da packet ɗin man Hayal insha Allah.
Kun dai ji.
Yawwa.
Uncle M Soja ne ya faɗa.
Confirm.
To godiya nake.
Muna godiya sa Allah saka da alkhairi.
Yanzu za a miƙa min da hannu ne kawai dai ba za a ban kwalin ba.
Allah saka da alkhairi sa.